To, na farko, wannan ba shine na farko ba da za mu yi. A wannan taro da kake faɗi na neman manyan kamfanoni da jama'a su zo su sa jarinsu jihar Nasarawa, abu ne da muka taɓa yi a shekarar 2022. A lokacin da muka yi wannan na farkon, mun gayyato yawancin duniya ne da ba su san me yake cikin jihar Nasarawa ba. Saboda an ɗauki jihar Nasarawa jiha ne kawai na ma'aikata, ba jiha ba ne da take da arziki daban-daban. Arzikin jama'a, arziki na kusanci da Abuja, arziki na ma'adinai, arziki na mai, da arziki na makarantu waɗanda za su iya samun mutanen da za su iya aiki a irin waɗannan manyan kamfanoni. To saboda haka sanda aka yi wannan taron farko, a lokacin ne jama'a suka san menene yake jihar Nasarawa. To ba dukansu wanda muka zauna muka yi yarjejeniya da su suka shigo ba, amma yawancinsu sun shigo. Daga cikin waɗanda suka shigo ma akwai waɗanda kamfanonin har an gama, waɗansu gidaje ne an gama, waɗansu ma har mun tafi mun ƙaddamar da waɗannan abubuwan da aka gama. Misali, kamar ko jiya jiya, ɗaya daga cikin kamfanonin da suka ce za su zo Asgard, su sun zo ne saboda su rinƙa ɗaukan ƙarfen lithium. Saboda haka abin sha'awa ne kuma abin da ake nema ne a duniya. To ko jiya na tafi ɗaya daga cikin waɗannan kamfanonin, mun samu jiya muka buɗe kamfanin ya fara aiki. Akwai kuma ɗaya wanda ya fi kowanne girma a Najeriya, wanda shi shugaban ƙasa ne da kanshi zai zo a garin Nasarawa ya zo ya buɗe mana ran 10 ga watan 5.
Wataƙila masu saurare za su ji ban da wannan lithium, wani takamaiman arzikin ƙasa ne jihar Nasarawa take da shi a halin yanzu wanda za ku gabatar da jama'a?
To yanzu idan ka je shi ministry na ma'adinai gaba ɗaya, Ministry of Solid Minerals kenan a nan Abuja, za su ce da kai akwai ma'adinai daban-daban a jihar Nasarawa sun kusan 100. Amma waɗanda aka same su suna da yawan da za a iya zuwa a kafa kamfani a nema, shine ake kira commercial quantity. To waɗannan kuma sun kai 20 da wani abu. Nasarawa State tana da irin duwatsun nan daban-daban wayanda kila ka yi magana, irin su aquamarine, irin su cobalt, duka akwai su a jihar Nasarawa. Dukansu sun kai inda za a iya kafa kamfani a yi. Kamar yadda ka sani, muna da gold a wajejen Uke, to su ma yana nan a jihar Nasarawa. To amma kuma uwa uba, kamar inda ka sani, muna da mai. Jihar Nasarawa ita ce ɗaya daga cikin jihohin da ake haƙan mai yanzu haka a arewacin Najeriya.
Ƙarin haske, ranka ya daɗe, game da maganar lithium kinnan. Za a kasance ne akwai kamfani wanda za a sarrafa da yana daga cikin ƙarafunan da ake nema ruwa a jallo a duniya, ko ku kasance za sai dai a zo a kwasa a hitar da shi wani waje a yi amfani da shi, ba za a samu ba ko kamfani wanda za a aiki da shi a nan Nasarawa?
To shi sarrafa shi na lithium sarrafawa ne hawa-hawa. Mu yanzu hawan farko muke so. Hawan farkon shine a sarrafa shi a raba lithium da kowane irin ma'adinai. Saboda shi lithium duk inda ka same shi akan samu waɗansu irin ƙarafuna daban kuma tare da shi. To idan aka yi processing na farko ɗin nan za a iya raba su. Misali, akwai ƙarfe da ake kira nickel. Nickel shi ma yana da tsada. To saboda haka ya fi ma lithium ɗin tsada. To akan same shi ciki. To in ba a samu an sarrafa an raba ba, ba za mu iya sani ba. To wannan rabon farkon muke magana. To rabon da zai kai da za a ƙera su batir da shi da sauransu, wannan ƙoƙari muke kenan da waɗansu kamfanoni su kuma su shigo su yi. Domin abin in ka ce za ka ɗauka duka ɗaya, wani lokaci ba za ka iya samu ba.
Kamar ka yi magana cewa yara ko kuma matasa su samu aiki, kamar zuwa yanzu kun yi tunanin kawai wasu manyan makarantu wanda 'ya'yan Nasarawa za su karatu a nan, wanda kuma za su zuwa su kasance suke da wuƙa suke da nama a cikin wannan tahiyar kamfanoni?
Kowa ya fi son jihan shi. Kowa zai fi son waɗanda za a ɗauka a wajen 'ya'yan jihar Nasarawa ne. To amma kamar inda ka sani, yawancin masu kafa wannan jari, yawancinsu ba 'yan jihar Nasarawa ba ne. Saboda haka in suka zo kuma da jarinsu, waɗansunsu za su zo da mutanensu. Misali, idan kamfani ne daga Lebanon ta zo ta sa jari, ba inda za ta yi ta ce ba za ta kwashi waɗansu 'yan Lebanon su yi aiki a wajen ba. To amma mu abin da muke yi shine sai mu ce to akwai waɗansu daga cikin waɗannan ayyuka waɗanda yake babu shakka muna da 'ya'ya da za su iya yi.
To ya muka yi muka san muna da 'ya'ya? Sanda muka fara tukuna da makarantu. Saboda zuwa na jihar Nasarawa sai na fahimci muna da yara da yawa da aka gama makaranta ba aiki. Dalilin da ba aiki saboda wayannan yaran ba za su iya aiki a irin wayannan wurare da muke magana ba. To shine sai muka kafa wata jami'a wanda za ta rinka koyas da yara ilimin da za su iya aiki a irin wayannan wuraren, ba kawai su je su yi aiki a labirori ba.
Me ke matsayin jihar Nasarawa ta ɓangaren noma a Najeriya?
Eh to, mun yi kuma rawar gani ƙwarai da gaske a sha'anin noma. Domin mu jihar Nasarawa da ba dun wannan ma'adinai da suka fito da sauransu ba, ai mun fi suna ma wajen noma. Saboda haka tun da muka zo muka yi ta ƙoƙarin ƙarfafa manomanmu, mu ba su. Yanzu haka a jihar Nasarawa sau biyu muke ba da taki. Bayan wannan akwai manya-manyan kamfanoni wanda suke noman na da ake kira commercial farming. Ɗaya daga ciki shine Olam. Olam babban noman su ma na shinkafa gaba ɗaya a Nigeria a jihar Nasarawa ake yi. Su na kan yi sha'awan magana a kansu kowane lokaci, saboda abin da suke yi shine suna abin da ake kira outgrower scheme. Outgrower scheme shine ba shinkafan da yake gonansu kaɗai suke sarrafawa ba. A'a, suna ɗiban shinkafa iri su ba mutane daban-daban, su je wurare daban-daban a noma shinkafan a ɗauko a kawo musu kuma su saya. Dangote kamar inda kuka sani na jihar Nasarawa, Flour Mill suna jihar Nasarawa, Azman suna jihar Nasarawa, wanda manya-manyan masu noma ne waɗannan da nake kira. So ƙananan manomanmu kuwa kullum mukan nemi hanyoyi da za mu rinƙa taimaka musu na ya za su yi.
Kamar banda shinkafa, mi Nasarawa take da shi gadan-gadan na noma wanda aka santa da shi?
Eh to, ai wannan ma da nake kira maka ba shinkafa ba ne kawai waɗannan manyan manoman. Na farko dai ma tukuna a Najeriya baki ɗaya, riɗi shine mu ne number one. Ba wani wanda ya fi jihar Nasarawa noman riɗi yanzu gaba ɗaya a Najeriya. Banda riɗi, a doya mu ne na biyu. Jihar Benue kawai ta fi mu noman doya a Najeriya. Bayan wannan sai rogo. A rogo mu ne na biyu. To a shinkafan mu ne na biyar ma. So shinkafan da na yi ta magana a kai, mu ba mu ta ɗaya, biyu ko uku ba ne, mu ne na biyar.
To ranka daɗe, kamar takamaimai wannan taro da za ku yi, me kuke son ku cimma gaba ɗaya?
Nasara. Abin da muke so mu cimma kenan babban nasara. Muna so mu ƙara ne akan nasaran da muka samu wancan karan. Wancan karan kamar inda na ce da kai, mun yi nasarar samo kamfanoni da dama waɗanda suka zo suka sa jari. Yanzu muna so mu samu ninkin wannan. Saboda akwai abubuwa da yawa da muka yi wanda muka ɗora a kan wancan karo. Na farko ka san za ka yi wa'yansu 'yan kuskure. Na farko za ka yi, to wayannan duka kuskuren da muka yi da sauransu duk za mu yi gyara wannan karan. Wayansu wanda suka ce za su zo ba su zo ba, za mu nemi dalilin da ya sa ba su zo ba, sai mu sake gyarawa a wannan karan da sauransu. Saboda haka babban nasara muke so mu yi kuma muna gayyatan kowa da kowa.